Wato abin da nake cewa, wato siyasa ta yi muhimmanci bisa ga sallah, haka ne. Domin wato da siyasa ake shugabanci. Bari yi muku misalai waɗanda za ku iya ganewa. Kowane gari, babban gari ne ko ƙaramin gari ne, sarkin garin nan ko hakimin garin nan ko dagacin garin nan ya fi liman daraja ga idon mutane. Ɓannar da yake iya hanawa liman bai iya hana ta. A nan siyasa ta yi muhimmanci ko ba ta yi ba? Bayan haka nan siyasa babba wannan ta gwamnati. Idan musulmi suka ce ba ruwanmu da siyasa, suka ki jefa ƙuri'a, haka kafirai suka rinjaye su suka amshi shugabanci. To shikenan duk arzikin ƙasa sai a yi amfani da shi wajen kafirci. Musulunci bai da rabo ciki. Saboda haka ko kamin a jima musulmi tun da babu mai buɗa musu makarantun ne, ba mai buɗa musu hanyoyin da za su gyara masallatayyansu, ba mai buɗa musu hanyoyin da za su gyara addininsu, sun komo lebarori sun manta da addinin. Saboda haka wato sallar ma ko da sun dungura ƙasa ba san yadda take ba, babu ta. Ko kamin a jima ko auren su ba su san yadda suke ɗaurawa ba, kamar yadda mun ka shito. Abin nan kuna ganin abin nan mahi yawan mutane ma ba su ko san yadda ake sallah ba. Idan makarantun nan ana yin su kamar yadda musulunci yace, ana zama haka nan. Yanzu manyan mutanen nan waɗanda sun kaza manyan mutane, ko kaddara ilimin nan nasu da ilimin addini ne yanka koyar da su, da yanzu duk waliyai ne. Amma da yake an bi wata hanya da su kuɗi bai da sun ka komo, su ne ke faɗa da addini. Ko ba haka ba? In wato abin nan shugaba musulmi ne ya shirya hanya ta koyar da addini, duk ƙasa sai ta koma musulma. In kafiri ne, ko ƙasan nan don musulma ne, kamin a jima duk ya juyar da su sun koma sun bari. Ba wannan ba, ko ga ƙuri'a ka ce bari in jefa ma kahiri wannan ƙuri'a, wannan kalma ce bari in jefa masa ta mai da kai kahiri, domin ka yarda kahirci ya hawa kanka. In baka yi sallah ba, sallan nan kai ɗai ta shafa ko gidanka bata shafa ba, amma wannan ƙuri'a da ka jefa duk ta sa ƙasa ku duk ciki. Kun ga muhimmancin shi? To bayan haka nan, a farko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sahabbai, wato sun san sallah, sun san muhimmancinta. Kuma don a nuna muhimmancin wato abin nan siyasa, Annabi ya ayyana musu liman, ya ayyana musu liman, ya ce Abubakar liman tun da ransa, don kada a walakanta sallah, domin hankalin mutane ya fi fahimtar siyasar. Hankalin mutane ya fi fahimtar siyasar. Sai don muhimmancin sallah ya ayyana musu liman, ya ce Abubakar shi sallah da mutane. Bayan haka nan, bayan ƙaurar shi ta aka tawar ce to shugaba fa. Kun ga faɗa ya tashi tashi tsakanin sahabbai. Inda don sallah ne ba a faɗa, wanda duk an ka baki kenan. Amma wato siyasa sai ta tashi sa faɗa. Sannan suka ce to ga wanda an ka zaɓan muna don sallah, don mi ba mu yarda da harkar duniya gare shi? Domin inda an naɗa wani wanda ba Abubakar ba, shikenan yana yarda Abubakar ya ci gaba da sallah, sai ya amshe. Ashe kun ga kenan siyasa ta fi ƙarfi. Kuma ko da abin nan, ko da shugaban yaƙi an kasa, an kace wannan amirul jaishi, shi amirul jaishi ɗin nan shi ke limanci. Na taɓa abin nan, mun cikin abin nan, cikin tarihin da muke karatu ran Lahadi ne, ran Alhamis, a ran Lahadi muke karatun hadisi, abin nan, ran Asabar tarihi, mun karanta inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Abu Sufyan ya zan amirul jaishi bayan ya musulunta, yana sabon musulunta ma. Cikin yaƙin nan akwai Abubakar, akwai Umar, ya tafi da su zuwa ƙasar Sham. Ba shine ke limanci ba, ga Abubakar ciki, ga Umar ciki, ga sauran manyan sahabbai suna bin sa. Wannan bai nuna har kuma sun kaga abubuwa da yawa waɗanda sun ba su yarda ba. Abin nan, Abubakar ya ce ma Umar ƙyale shi tunda Annabi ya aza shi akan mu. Ya janaba ta same shi bai wanka ba, ya hana su hura wuta da dare. Abin nan da aka komo, suka ga suka ƙara shi wajen Annabi, suka ce gashi mun shiga cikin sanyi mai yawa, muna son hura wuta ya hana mu, sannan kuma janaba ta same shi ya sallah da mu bai yi wanka ba, ya yi taimama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce abin nan yasa wato ka hana su hura wuta cikin sanyi? Yace yaƙi mu dan kaɗan ne, idan na bari sun hura wuta abokan yaƙi sun kaga iyaka yan wutan mu, sun san yan kaɗan muke.
Don haka wato ni hana su. Suka ji tsoro, abokan yaƙi suka ji tsoro, ba san iyakanmu ba. Bayan haka nan a wajen sallah na yi sallah da su da taimama, domin abin na yi mafarki ne na ta cikin sanyi. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila talukati. In na yi alwallan, inda na yi alwallan na ko na yi wanka zan halaka, don haka ni taimama. Sai annabi ya yabe shi dariya. Ashe kun ga siyasa ta yi ƙarfi. Inda ba don haka nan ba da an kafe ta sai a ce Abubakar ya yi sallah. Kun fahimta ko? In kun diba yanzu duk garin da adda rikici, sarkin garin nan ya ƙi yin yadda ya kamata game da sallah ko wa'azi, don sai ku ga tashin hankali ya taho. Duk inda sarki ya ba da goyon baya ga shiryar da mutane ga gaskiya, ba ka jin an yi faɗa. Ku diba ku gani.
Nan muke zuwa sallah.
Ashe abin nan siyasa, ku diba yanzu Kaduna da ta lalace. Gani domin shugabannin sun ki gyarawa. Allah tsawa.
Tambaya ta na biyu. Ina hukuncin alƙalai da ke ba da rantsuwa da Alƙur'ani alhali ba su yin shari'a da shi?
To wannan jahilcin mutane shi yasa haka nan. Radda mutane sun kai wayo suka san ba shari'a sai da Qur'ani. In wani ce zai ma shari'a da al'ada sannan yake kai rantsuwa da Qur'ani, sai ka ce a'a, sai dai in za ka yi shari'a da Qur'ani nan sannan za ka rantsuwa da ni da Qur'ani. Ya za ka rantsar da ni da wani abu daban sannan kuma ka yi min shari'a da wani abu daban? Sai dai yi rantsuwa da wannan penal code ɗin nan da an ka baka. Wannan sai mutane sun yi ilimi, in ba su yi bai yiwa.
Ai ana kan wani abu ne na doka na gwamnati. Kuma ga sai ka'ida da aka ba su akan suke aiki. Yake kowa ai akan yake aikin gwamnati akan wannan ka'ida yake ko da kure ne akan sai yake shi ya san kure.
Yawwa, ashe kenan ka'idar gwamnati ce.
Saboda haka su ma
Don me gwamnati ta yi haka nan? Don ta san musulmi ba su magana.
Yau
Da yan su inda musulmi sun sani yana yiwa.
ba yiwa.
A to shi ne ai ilimi.
To zargin ba da yake ne.
Ba ga alƙalai yake ba.
Yawa.
Eh, wata ga abin nan ga duk musulmi gaba ɗaya yake, ga jahilcin kadda ya riƙe kasa. Kun fahimta ko? Kaddara yanzu.